Kuma tambayar da take cewa macen da duk wata sau biyu take yin jinin al'ada, kenan idan aka sake ta ta iya gama iddarta a cikin watanni 2?
Dama ai ba wata ba ne al'ada. Mun yi magana cewa jinin al'ada wato yakan iya zama a cikin wata 2. In dai an samu kwana 15 tsakanin jinin farko da na biyu, ai mun ce wannan biyun da ya dawo sabon jini ne wanda za a lissafa shi. Kamar da Malam Risala ya faɗa, in dai jini ya ɗauke tsakaninsu aka samu kwana 8, to na biyun da ya dawo sabo al'ada ce. Sai malamai suka ce a'a, mashhuri dai kwana 15 shine wanda idan jini ya dawo tsakaninsu to za a iya samu. To kaga kenan mace ta yi jini bayan kwana 15, a ce kwana 6 take, bayan kwana 15 sai jini na biyu ya dawo. To kaga tsarkin da ake buƙata tsakaninsu ya kai kwana 15. Sai aka kuma yin kwana 15 sai wani ya dawo, kaga ta shiga wata na biyu kenan. Lokacin da na uku zai zo kuma ta riga ta shiga ko tana ƙarshen wata na uku. So da haka ita mai yin jini ba watanni ake duba ba, jinin ake duba. Jinin zai iya zama duk wata wata, jini zai iya zama sau 2 a wata, zai iya zama ma sau 3 a wata. Kamar malaman da suka ce aka samu kwana takwas takwas tsakaninsu, kamar ta yi jini kwana 1, sai bayan kwana 8 wani ya dawo na biyu ne, daga nan shi ma ya ɗauke, bayan kwana 8 wani ya dawo na uku ne. Da haka suka ce tana iya gama jini a wata guda. Amma malamai suka ce ba su yarda da kwana 8 ya zama shine tsakanin tsarki da tsarki ba, kwana 15 ne akalla. Suka ce saboda haka in jini ya zo bayan ya ɗauke sai wani ya zo kafin kwana 15, to wancan ne ya ci gaba da zuba, wancan na farkon ne ya ci gaba da zuba, ba sabo ba ne. Amma in dai an samu kwana 15 tsakaninsu wani ya dawo, to wannan da ya dawo na biyun to jini na biyu ne. Bayan kwana 15 ma wani ya dawo, to an samu na uku. Dama abin da ake so, ai dama ce ake so a ba miji ko zai mai da matarsa. Ai tun daga jini ɗaya ake tabbatar da cewa mace ba ta da ciki. Saboda haka wannan dama ce Allah ya ba mutum cewa zai iya mai da matarsa har ta yi jina ne guda uku. Saboda haka za ta iya gamawa, kuma zai iya zama ma ya fi haka, domin wata jinin in ta yi ɗaya ba ta kuma yi sai bayan wata 2, wata ba ta kuma yi sai bayan wata 3, wata wata shida shida take jini. In ta yi jini ba za ta ƙara ganinsa ba sai bayan wata 6. To kaga wannan aka sake ta sai ta yi wata fa kusan 18. Akwai kuma wacce shekara fa take jini sau ɗaya. In ta yi a shekara ba ta kuma yi ba sai wata shekara. Kaga wani aka sake ta sai ta fa shekara 3. Saboda haka jini in dai akwai shi fa, to ba za a yi maganan watanni ko shekaru ba. In dai yana zuwa, akwai lokacin kuma da yake zuwa, to dole a jira shi sai ya zo ya ɗauke, sannan ake cewa jini ɗaya, jini biyu, jini uku. Kuma shine abin da Allah ya faɗa, ba watanni ya faɗa ba, jini ya faɗa uku. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata qurun, ba thalathata ashhurin ba. Wacce ba ta jini ita ce wallahi ya isna min al mahid min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur. Wacce ba ta jini ko jinin ya ɗauke ko bai zo ba, to shine wacce ake wato take yin watanni, take idda da watanni wata 3. Amma wacce take murtaba ma ita wata 9 ma take a wajen Imam Malik, domin ana kokwanton cewa jinin zai zo ko ba zai zo ba, dole sai an koma ga ciki kuma kenan, domin ciki in dai akwai shi wata 9 za a ga alamar bayyanarsa. Saboda haka wannan shine